Kai 'yan sanda suka kama ba?
Ba mun sa kama ba wallahi.
Yo ai ni aka kama.
Ba gashi idan kai ya gane maka ba.
Wallahi tallahi ba ku isa ba.
Ka yi haƙuri.
Tambaya ne muna yi fa.
Me ne to?
An wuce layi.
Ka ce da DPO ga nan zan zo ne.
Wata al'umma.
Ai tunda ka taimake ni, ni ma dole taimake ka.
Ke dawo ke gaya min abin da kika shawara.
Ba tana son ki hukunta da mu akan duk wani ƙoƙarin ne akan al'amuran.
Me zai hana ki kai ni ko kuma ki sa a kai ni inda kike so?
Au, haka kika ce?
Ki faɗa masa ya makara, wanda kuma zai yi amfani a gobe, to ki faɗa mishi ya fara shiri tun yanzu.
Katafaren kamfanin nan mai suna na Maliya KT Production Nigeria Limited tare da haɗin gwiwar Gapson Record Studio, inda suka kawo muku sabon shirin su mai taken Wata Al'umma.
Kuma zan yi maganin ta.
Baya son ki, baya son kabilar ki.
Duk inda ka ji an ce ya jike, ruwa ne a gurin ko kuma zuba shi a kai.
To ya ake ciki yanzu?
Sanin ciki ai sai an shiga.
Sai na kamar kina faɗa min magana.
To kai zance kake faɗa ko a haka kake?
Me haka ya za ka biyo mutum har cikin gida?
Ni na ce a kamo min saurayin Safiya.
Amma ga wani al'amarin da abin mamaki a cikin sa. Ba mu san ma ina suka yi ba.
Sai fa ka ɗauka ka bashi.
Wata Al'umma fim ne da ya ƙunshi yaruka kala daban-daban, Yoruba, Hausa, har ma da Igbo, tare kuma da soyayya mai rikici, yana so uba ya hana. Wata Al'umma.
Kawai in zo mutum ya farke man ciki ba fanke ba garatuti, ai ba zai yiwu ba.
Da ke da shi na da same thing na.
In bi ta a baya mu karɓi office.
Duk inda mutum ya shiga, ka bi shi kamo shi.
Rubuta labari da tsarawa Ahmad Dorayi, shiryawa Yahaya S. Awwal Gabson, ɗaukar nauyi Sama'ila Ibrahim.
Ni za ki kunyatar?
Me ke faruwa da ɗazu ɗaki na ji kamar an buga na leƙo ba kowa.
Tana cikin ɗaki tana jina.
Ba da umarni fasihi zakakurin matashin darakta ya OFKD.
Komai na tambaya sai ki ce sai an tambayi baba na ki.
Dan manzon yaron nan.
Yanzu za su yi.
Wa isa koka?
Wata Al'umma zai riƙa zuwar muku ne a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a channel ɗinmu mai suna na Maliya Kate. Wata Al'umma.